صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكريم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وفي رواية
Ya zo a cikin wata riwayar:
بعثت إلى الأحمر والأسود.
To, kafin mu shiga wannan sabuwar riwaya, jiya mun faro bayani ko ana tsakiyar bayani ya zama lokaci ya cika.
نعم.
Wannan hususiya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, inda ma'aikin Allah ke cewa: "Urida alayya ummati falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i." A nan a wannan riwaya Sayyidina Rasulullahi yake cewa an bijirar da al'ummata gare ni, don haka gaba ɗayansu an nuna mun su, da jagororin da mabiyan, ba wanda duk Allah bai nuna mun ba a cikin al'ummata tun daga zamaninsa har zuwa ƙarshen duniya. Kuma na kawo abin da Alhafizu Zainuddin al-Iraqi ya ambata a Sharhin Muhazzab cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akwai inda ma bayani ya zo cewa ma'aikin Allah ba kurin al'ummarsa Allah ya masa nuninta ba, an masa nunin khala'iqu ne, wato kauni, samammu gaba ɗaya. An yi nunin samammu gaba ɗaya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma zai mai da mu ga nassin ayar Alƙur'ani inda Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa, kuma fama ne ko wa ma ashhadtuhum khalqas samawati wal, fama ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Inda Ubangiji yana magana akan waɗanda ba mumine ba, yake gula gare su cewa su ba kowa ne a wajensa ba, har Allah yake yi musu gigar zana da cewa ai bai ma nuna musu wato halittar sammai da ƙasai ba, ba su ga yaya ya halicci sammai da ƙasai ba. A kullum muka zo kan wannan aya, nakan ja hankalin ‘yan uwa cewa wannan aya a ɓoye tana nuna cewa ashe akwai waɗanda Ubangiji tabaraka ta'ala kenan ya zaɓa daga cikin makusantansa, daga cikin yardaddunsa, waɗanda ashe su ya nuna musu yadda ya halicci samman da yadda ya halicci ƙasa. To in ku har Allah zai nuna wani bawa halittar sammai da ƙasai, ya ya halicce su, ashe Sayyidina Rasulullah shine farkon wanda Allah zai nuna wannan sirri nasa. Kuma ko da mai gajeren tunani zai ji gingirin ya ga nisan haka cewa ya za a ce an nuna Sayyidina Rasulullahi farkon halitta tun daga sammai zuwa ƙasai, duk an nuna masa yadda Allah tabaraka ta'ala ya halicce su. To, a wannan zamanin namu wanda ya san me ake ciki bai kamata a samu wani itirazi ko ganin nisa, istibadi na wannan haƙiƙa ba. Allah ya kawo mu zamanin da ɗan adam gama gari, kafiri ma wanda ba shi da hasken imani, a yanzu lalibe-lalibe yake, yana mamure-mamure akan Babban ƙalubalen da yake gaban masana kimiyya a yanzu, wanda har yanzu sun kasa warware shi dalla dalla, filla filla, amma wanda sun dukufa a kansa ka'in da na'in, shine su gano yaya asalin halittar mata, yaya samuwa ta fara, yaya kasantattu suka fara kasantuwa. Ashe abin da har zai zama ɗan adam yana gama garin ɗan adam, kafiri ma wanda babu wani ɗosani na hasken imani a tare da shi, har Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarsa da basirarsa yana lalube-laluben, yana tone-tonen, yaya zai gano haka? Kuma in mun koma Alƙur'ani, Ubangiji ya nuna mana wannan abu ne, Ubangiji ya buɗe ƙofarsa ga dukkan ɗan adam. Ni ba na ɗebe haso cewa za a zo lokacin da ‘yan adam Allah zai buɗa musu, zai haska musu, za su gano ainihin yaya halittar ta faru. Kuma ko a yanzu ma an yi nisa a cikin haka. Don daga ayoyin Alƙur'ani za mu ci karo da aya da Allah yana kwaɗaitarwa ma Allah yake, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa ba da al khalqa. Da haka a wannan aya ni a wajena kwaɗaitarwa Allah yake. Allah yana cewa da ɗan adam, wai ba sa yawo ne a bayan ƙasa su ga irin alamomi da muka ajiye musu a bayan ƙasa, wanda in suka bi wannan alamomin za su iya gano yaya muka faru halitta? Wannan aya ce ta Alƙur'ani. Allah tabaraka ta'ala ke faɗar haka. To da haka wannan yanayin da wannan halin yanzu na ci gaban ɗan adam yanda ya kai yana daɗa tabbatar mana da wannan gaskiya, kuma ba mu da buƙata ma ko masana kimiyya su gano wani abu makamancin haka ko su kusanci wani abu da makamancin haka ko kar su fahimta ko kar su kusanta. Mu in dai manzon Allah ya faɗa kuma ya inganta daga Sayyidina Rasulullahi cewa Sayyidina Rasulullahi ya faɗa ko Allah ya faɗa, to an magana ta ƙare. Amma dai abu ne mai daɗi mu ji cewa abin da Allah ya ba mu labari, wanda in ba dan ƙarfin imani ba kuma in ba a zurfa tunani ba, sai a ga nisan haka, sai a ga wuyar haka. Allah ya kawo zamanin da za a ga gashi ga wasu shaidu da Allah ke kafa mana wanda za su daɗa tabbatar mana da ingancin abin da aka faɗa ko a littafin Allah ko a tabbatacciyar sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma zai koma da mu in ana so a ɗan ja maganar wannan nuni da aka yi wa Sayyidina Rasulullahi na ka'inatu, wato an yi promotion kenan na imani na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama daga matakin istidlali zuwa matakin shuhudi, wanda kusan wannan shine babban tukuicin da Allah yake yi ga duk wanda ya gaskata a cikin imani albarkacin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu bai taƙaita akan Sayyidina Rasulullahi kawai ba. A cikin albarkacinsa wasu ma sun ci arziki. Irin wannan nunin da shugaba ke gaya mana, Allah kan zaɓi bayansa kaɗan daga cikinsu, makusantarsa, yardaddinsa, yakan yi musu irin wannan. Da haka su ahalullahi, su arifai, a lokacin da su malaman aƙida ko mu ce malaman ilimin tauhidi, wato suna sanin Allah ne ta kan istidlali, kafa hujja ta hankali. To su kuwa arifai suna kafa hujja ne ko ma'arifarsu ta Ubangiji tabaraka ta'ala suna samunta ne ba ta kan istidlali ba, suna samunta ta kan shuhudi. Shine abin da Amirul Jaish a cikin Jawahirul Qala'idi yake faɗa, yana cewa ma'rifatullahi bil istidlali aw shuhudi maqsidur rijali. Yaya baitin na gaba yake faɗa ne?
Fasluk alal murshid.
Yawa, fasluk alal murshid in rumtal huda aw al mudarrisi tanalur rashada. Malam yana cewa babban wato maƙasudi ga halittar ɗan adam, ga dukkan mai hankali mukallafi, wato abu na farko kamar da duk malamai suka yi ijma'i akan shine sanin Allah. To sanin Allah nan kuma Kala biyu ne. Akwai sanin Allah ta kan istidlali, wanda ilimin tauhidi shine in an tsaya da shi za a cimma wannan manufa, ka san Allah tare da hujjoji da dalilai na hankali. Ɗaya nau'in kuma na sanin Ubangiji tabaraka ta'ala, ko hanyar da ake samun sanin Ubangiji tabaraka ta'ala, ita ce hanyar arifai, hanyar masana Allah, hanyar makusanta Allah. Su kuma ba da istidlali suke sanin Ubangiji ba tabaraka ta'ala, ta kan shuhudi. Ubangiji ne tabaraka ta'ala yake musu kashfi, yake yaye musu, yake nuna musu irin asiransa da haƙiƙoƙinsa, yake tsinkayar da su akai. Amma wannan ba zai bawa ba zai cin masa ba sai bayan ya tabbata ya gaskata akan maƙamin imani, ya kai kan maƙamin ihsani. Ubangiji da farkon fara dai so yake a fara imani da shi a bisa matakin imani da gaibi. Alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, har zuwa ƙarshe. To kuma a irin karamci na Allah da falalarsa, idan bawa ya gaskata Ubangiji tabaraka ta'ala tun Ubangijin yana a matsayin gaibu a tare da shi, ta kan hujjoji na hankali, ta kan mabadi'u na hanyoyin da ake bi a san Allah wanda Sayyidina Rasulullahi ya zo mana da su, da kuma sai Ubangiji kan yi tukuici ga bayi in ya yarda da su, sai kuma ya dinga sanar da su kansa ta kan shuhudi. Wanda wannan babu gwaji tsakanin sanin Allah ta kan dalili da kuma sanin kan Allah ta kan shuhudi. Wancan ita ce hanyar, wato sanin Allah ta kan dalili, hanyar malaman tauhidi kenan. Sanin Allah kuma ta kan shuhudi hanyar masana Allah kenan. Gaggagaggan waliyai, manyan makusanta na Ubangiji tabaraka ta'ala, Allah ka ba mu albarkacin su, Allah kuma mu ma ka rikar da mu a cikin albarkacin nasu. Shine kamar da na fara bayani jiya, Sayyidina Rasulullahi a wannan babi, a lokacin da Sayyidina Adamu sunaye Allah ya masa buɗin su, ya masa kinshan su, wa allama Adama lasma'a kullaha, to shi Sayyidina Rasulullahi Ubangiji ya masa buɗin komai da komai ne, ba asma'u kullum ba. Tun da kan asma'u zuwa kan sifatu zuwa kan af'alu har zuwa kan zawatu, duk Allah ya sanar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an muna so mu daɗa ganin inda wannan bayani ya fito ɓalo-ɓalo, sai mu koma cikin hadisi sananne na Sayyidina Rasulullahi, wato hadisi da aka fi saninsa da wato hadisin ihtisamul mala'il a'la. Wani hadisi wanda Sayyidina Rasulullahi ya yi mafarki da Ubangiji tabaraka ta'ala, har Ubangiji yake masa wasu tambayoyi, kuma ya zama Sayyidina Rasulullahi bai iya, Sayyidina Rasulullahi ya zama a lokacin ba shi da amsoshin da zai ba wa Ubangiji tabaraka ta'ala. Ya zama Sayyidina Rasulullahi bai samu irin amsoshin da zai ba Ubangiji ba tabaraka ta'ala, sai da ya samu wani tajalli daga Ubangiji tabaraka ta'ala. Bayan wannan tajalli, Sayyidina Rasulullahi ke cewa sai Ubangiji ya yaye masa dukkan abin da yake sammai da ƙasai. Ya ce sai na ji Allah ya sanar da ni komai, na san komai. To kuma Sayyidina Rasulullahi a ƙarshe ya tabbatar, dama abu ne sananne tabbatacce cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Kuma a ƙarshen mafarkin da Sayyidina Rasulullahi ya labarta sahabbai, ya sake buga su tamfi ya ce wannan ru'yar da nake hakaita muku gaskiya ce. Wannan abu da na gaya muku ya faru tsakanina da mahaliccina, haka yake, tabbas ne. Don haka har Sayyidina Rasulullahi ya ce ku tsaya ku karanci wannan ru'yata kuma ku koyar da junanku ita. Alhamdulillah. Akwai bayanai a nan masu faɗin gaske, watakila a nan gaba in mun sake cin karo da wata gaɓar ma ɗan ɗora daga inda yanzu muka tsaya.
نعم. بعثت إلى الأحمر والأسود.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama yana cewa Ubangiji ya aiko ni zuwa dukkanin mutane, jajayensu da fararensu.
قيل السود العرب.
To jajaye da kuma baƙaƙe.
قيل السود
To malamai suke ta mamaran me Sayyidina Rasulullahi ke nufi da jajaye da ya ce an aiko shi zuwa gare su, da kuma baƙaƙe da ya ce an aiko shi zuwa gare su. Wanda wannan abu ya bani mamaki matuƙa. Kamar yanzu wannan ta'abiri na Sayyidina Rasulullahi, wannan bayani na ma'aikin Allah wanda warawara yake, dalla dalla yake, wai har a ce sai kuma an ta lalube a me yake nufi, suwaye jajaye, suwaye baƙaƙen. Kuma za ku sha mamaki yanzu in ku je ana bayanin baƙaƙe, za ku ji zuwa wai ake nufi da baƙaƙen. Wannan abu ya ban mamaki. To dai kullum abin da nake gaya muku, kamar da nake ji daga Aliyu Jeshi, alkamalu lillahi. Amma in ba alkamalu lillahi ba, ta yaya har malamai za su zo har su yi tuntuɓe akan wannan wanda wara-wara bayani yake? Sai Rasulullah ya ce an aiko shi zuwa ga jajaye da baƙaƙe na ‘yan adam, wato dukkan jinsin bil adama. Ai ɗan adam kala biyu ne, in ba ja ba sai baƙi, ba wani launi, launi biyu ne Allah ya halicci ɗan adam a kansa. Daga jajaye wanda aka fi sani da farare, to sai mu baƙaƙe. To sai na Rasulullah ya ce Allah ya aiko shi zuwa ga jajaye, wato fararen kenan, da kuma baƙaƙe. Amma bari mu ji me za su ce.
قيل السود العرب.
Ka ji, wai aka ce wai baƙaƙen da manzon Allah ke nufi wai Larabawa. Ko yaushe Larabawa suka zama baƙaƙe?
لأن الغالب على ألوان
To idan Larabawa suka zama baƙaƙe, to mu kuma baƙaƙen mu kuma a wani ajin za mu ɓalle kenan? An ce zuwa ga baƙaƙe, kuma aka ce a baƙaƙen su ne Larabawa. To mu baƙaƙen na gaskiya, mu kuma muna ina kenan?
لأن الغالب على ألوانهم الأدمة.
Wai saboda ana kiran Laraba da baƙaƙe saboda jajaja ko alkama alkama shine mafi rinjayen launin Laraba. To ai alkama alkama ba baƙi ba ne, ya buga jan ai.
نعم. فهم من السود.
Wai dan haka su ma Larabawa suna daga baƙaƙe.
والهمر العجم.
To wai jajaye kuma da manzo Allah ya faɗa, to su ne bebaye, wato kamar mutanen Iran kenan.
وقيل البيض والسود من الأمم.
Aka ce kuma wato Sayyidina Rasulullahi yana nufin farare da kuma baƙaƙe na daga al'ummatai.
وقيل الهم
Wannan shine ma'anar wanda warware ma'anar take. Da ya ce jajaye yana nufin da jajayen da farare. Baƙaƙe kuma ba wasu baƙaƙe a bayan ƙasar nan sai mu 'yan Afirka. Mu ne baƙaƙe, sai abin da ba ka rasa ba in ka shiga cikin Asiya. A cikin Indiya su ma suna da baƙaƙe. In ka shiga kamar su Sri Lanka nan su ma duk suna da baƙaƙe da sauran waɗannan ƙasashe na Asiya.
وقيل الهمر الإنسان.
Al'insu.
الإنس.
Wasu kuma suka ce a'a, wai jajaye da manzon Allah yake nufi mutane, wai su ne jajaye.
نعم. والسود الجن.
Wai baƙaƙe kuma da manzon Allah faɗa wai aljanu kenan.
وفي الحديث الآخر.
To wannan dai malamai dai ilimi ishe su, in suna nishaɗi sai kai ta sauraron su. Amma ka ji yadda aka yi wani nisan kiwo, aka wani shawagi, wai jajaye su ne mutane. To yanzu mu a cikin mutanen, yanzu mu baƙar fata 'yan Afirka, yanzu mu za a kira mu da jajaye? Wai baƙaƙen kuma wai aljanu. To yanzu akwai ma wanda ya fi kamata da a kira shi da ja'irin aljani, tunda Allah ya ce daga wuta ya halicce shi. Eh, min marijin min narin, Allah ya ce ya halicci wa khalaqal janna min marijin min narin. Wuta kuwa ai ja ce. To da in ma za su yi wannan nisan shawagin, ai kamata ya muji an ce a aljanu su ne jajaye.
وفي الحديث الآخر عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya zo cikin ɗaya hadisin da sai na Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda gare shi.
نصرت بالرعب.
Sayyidina Rasulullah ke cewa daga wannan keɓance-keɓance da Allah keɓance ne da su, Ubangiji ya taimake ni da jefa razani a cikin magauta na.
وأوتيت جوامع الكلم.
Wato inda duk sayyidina Rasulullah ya sa gaba, inda duk ya tunkara, dama babban taken da Allah ya masa tawajjah haythu shi'ta fa innaka mansur. Tunkari inda duk kaga dama Rasulullahi, inda duk ka tunkara kana ta taimakon Allah. To shine yake cewa nusirtu bir ru'bi, an taimake ni da jefa razani a cikin zukatan magauta na inda duk na sa gaba. Wato wannan nahiyar duk inda makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, to kirjinsu ya dinga bugun uku uku kenan, ko sun san dalili ko ba san dalili ba, sai dai su wayi gari su tsinci kansu cikin razani da fargaba.
وأوتيت جوامع الكلم.
Yana daga wannan hasa'isu keɓance-keɓance da sayyidina Rasulullah shi kaɗai Allah ya keɓanta da su, ma'aikin Allah yana cewa an bani matattaran kalmomi, wato hikima ke, azanci. Duk zancen sayyidina Rasulullahi hikima ne. Hikima kuma ita ce ake kira da jawami'ul kalim. Shi yasa zaka ji a kullum shi alqur'ani ma sunan da Allah ya wa sunnar manzon Allah hikima, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. In duk inda Allah zai faɗi sayyidina Rasulullahi yana sanar da bayi wahayin Allah na alqur'ani, to in zai faɗi sunnar manzon Allah sai ka ji Allah ya kira ta da hikima. To saboda shi zancensa jawami'ul kalimi, azanci ne. Kalma guda ɗaya idan ya yi ta, ko mu ce jumla guda ɗaya in sayyidina Rasulullah ya yi ta, so sai a yi littattafai akan bayaninta, akan sharhinta.
نعم. وبينا أنا نائم إذ جيء بمفاتيح خزائن الأرض.
Daga wannan keɓance-keɓance da Allah ya bani ni kaɗai a cikin annaba ko kace a cikin halitta baki ɗaya, in ji sayyidina Rasulullahi, wata ran kwatsam ina mai rumtsawa sai gashi Ubangiji ya turo wani mala'ika ya zo ya danƙa mun mabuɗan taskokin arzikin duniya baki ɗaya.
نعم. ووضعت في يدي.
Aka danƙa waɗannan mabuɗai na taskokin arzikin duniya a hannuwa na guda biyu. Wannan fuska biyu ce, wudi'at fi yadayya ko wudi'at fi yadi.
نعم.
Amma mafi yawan malaman hadisi sun farin jayar da wudi'at fi yadayya, tasniyar suka farin jayarwa.
وفي رواية عنه.
Wannan alhamdulillah sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ganau ne al'ummar wannan zamani akan wannan hususiya ta sayyidina Rasulullahi, ganau ne mu ba jiyo ba. Dan yau in ka kalli duniya gaba ɗaya daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, a kullum na zo kan wannan hadisi ina yi muku wannan bayani, wato tattalin arzikin duniya gaba ɗaya a ƙasashen musulunci Allah ya sa arzikin duniya gaba ɗaya. Wannan danƙa masa mabuɗan taskokin arzikin duniya da sayyidina Rasulullah yake, wato yana cewa ne, wato mafi yawan arzikin wannan duniya gaba ɗaya Allah ya sanya shi ne, ya binne shi ne a ƙasashen musulunci. A yau dai in kana zancen arziki babu kamar fetur a bayan ƙasa. Makamashi shine a sahun farko a arzikin duniya a yau. To kuma a makamashin babu kamar fetur da iskar gas. Ko da ke shi gas ba ma iskar ba ce, akwai ma na ruwa gas ɗin, da na ruwan da na iskar da kuma fetur ɗin. To yau in ka kalli taswirar duniya, geography na duniya da inda Allah ya raba arzikin fetur, sai ka ga kurin fassara ce ga wannan hadisin na sayyidina Rasulullah. Sai ga arziki duk Allah ya binne shi a ƙasashen musulunci. Yanzu kana zancen ƙasashen da Allah ya fito da arziki a cikinsu a faɗin duniyar nan, kaga daga ciki dai Saudiya za ta zo a sahun farko. Iraq, wasu masu binciken ma suna ganin cewa irin arzikin fetur da yake binne a cikin Iraq ya dama na Saudiya ya shanye. Kuma watakila wannan shine zai fassara mana irin ɗauki ba daɗin da Wato ƙasashen kafirci suke ta yi a ƙasar Iraq, an hana ta zama lafiya, ana ta wannan yaƙe-yaƙe, ana ta kai musu farmaki, ana ta rura wutar fitina a ƙasar. Kuma yanzu daga musibar mu, wannan ni'ima ta binne arziki a ƙasashenmu na musulunci da Allah ya ta zame mana kaifi biyu. Gashi arziki ne abu na ƙasar mu, amma kuma sau da dama yakan zama sababin hayyatar mu da tayar da hankulan mu. Kaga Iraq abin da ya hana ta zama lafiya kenan, wannan fetur ɗin shi. Ko Afghanistan in ka dube ta da a yanzu har yanzu ba a gano tana da fetur ɗin ba, amma ana ta wannan ɗauki ba daɗi ne a Afghanistan, an hana ta zama lafiya. Ita kuma saboda me? Saboda ita ce maƙogwaron da ya fi sauƙin a tura wa duniya man fetur ɗin. Da haka ƙasashen duniya suke ta karkiya akan waye zai zama shi ne da sai ɗara akan wannan sarari wanda in ka mallake shi ka samu fagen da za ka fi wato tura man fetur ta kansa cikin sauƙi. Da kaga ka ɗau Saudiya, ka ɗau Iraq, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
عليه السلام.
Minti 32 aka yi.
وسلم سيدنا محمد عليه السلام.
Minti 32.
اللهم
صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
رضيت بما قسم الله لي وفوضت أمري إلى خالقي.
اللهم
صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
كما أحسن الله فيما مضى كذلك يحسن فيما بقي.
اللهم صل
وسلم على
سيدنا محمد عليه السلام.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Shine kamar jeran list da na faru: Saudiya, Iraq, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman, Iran, Libya, Misra, Jazair, Malaysia, Indonesia, jamhuriyoyin musulunci na cikin Rasha irin su Chechnya. Yanzu Rasha kusan a arzikin fetur gaba take da Saudiya, amma abin mamakin a cikin ƙasar Rasha inda fetur ɗin yake, yankin da musulmi suke a nan fetur ɗin a yankin da musulmi suke. To ga mu ma Najeriya ai ma shiga lissafi da ane mana tunƙaho cewa fetur ɗin ba a yankin da yake ba. Alhamdulillah, ga shi yanzu babu shakka, babu wata tantama, mu ma a yankin namu Allah ya bayyanar da shi, Allah ya bullar da shi. Kuma watakila kamar da na so muku bayani, mafi abin takaici galibin inda za ka ga Allah kuma ya bullar da ni'imar ta fetur, in ba a yi da gaske ba ko kuma in ba su samu yadda suke so, su waɗancan gaggagaggan ƙasashen, ya zama fetur ɗin sunan naku ne, amma a haƙiƙa Su ne suka mallake shi ba, to ba za ku su bari ku zauna lafiya ba. Ni yana daga abin da nake hangen abin da ya sa ƙarƙashin ƙasa aka hana Barna zama lafiya da wannan yankin na gabacin arewacin Najeriya, saboda a nan fetur ɗin yake. Wannan yana daga abin da aka hana wannan yankin zama lafiya a ƙarƙashin ƙasa. Haka duk wannan abu da kuke ji ana yi, abin da ya kama tun da kan Katsina ɗin nan zuwa su Zamfara ɗin nan da su Birnin Gwari da menene, shi ma duk wannan fitinar ce. Su ba fetur ne a kwance a wajen ba, amma zinare ne, zinare ne, zinare ne a kwance a wannan yankin. Magana ce wannan mai faɗi, ba ita ce a gabanmu ba, amma dai duka wannan shaida ce akan gaskiyar wannan labari da Sayyidina Rasulullah ya bamu na cewa an danka mabuɗan taskokin arzikin duniya a hannunsa. Haka a yau in ka kalli arzikin zinare a bayan duniya, ba ƙasashen da suka fi yawan arzikin zinare irin ƙasashen musulunci. Babu ƙasashen da suka fi yawan arzikin fetur a yau irin ƙasashen musulunci. Ina daɗa ƙara muku ma da cewa hatta arzikin ma da ake hange na gobe, na nan gaba, shi ma har yanzu dai mu ƙasashen musulunci mun fi kowa shi, shi ne arzikin hasken rana. Nan da 'yan shekaru fetur zai zama tarihi, gas zai zama tarihi, za a koma zai zama hasken rana shi ne zai zama babban hanyar samun makamashi a duniya, abinda masu bincike suke tabbatarwa ke. Kuma ga dukkan alamu an kamo hanya. To kaga hatta wani arzikin na hasken rana shi ma in ka kalli wato taswirar duniya, za a ƙasashen musulunci sun fi kowaɗanne ƙasashe a bayan ƙasa wato arzikin rana. Yanzu ka kalli duk ƙasashen Larabawan nan, ƙasashe ne masu arzikin rana. In ka kalle mu nan Afirka, mu ma ƙasashe ne masu arzikin rana. Ƙasashenmu na Asiya na musulunci duk ƙasashe ne masu arzikin rana. Haka wato har wa yau da arzikin da yake na yanzu wanda yake kan ganiya, ƙasashen musulunci su ne kan gaba. To hatta arzikin gobe ma wanda shi zai yi yayi, shi zai yi cida, to shi ma ɗin tun daga yanzu in aka kalle shi za a ga ƙasashen musuluncin dai ba ta sauya zani ba. Mu muka fi kowa wannan arziki wanda shi ne hasken rana. Da aka sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. في رواية عنه.
Ya zo a cikin wata riwaya daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وختم بي النبيون.
Kuma yana daga hususiyata abinda ni kaɗai Allah ya bawa shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cika sa annabawa da ni, ni ne cika makon annabawa, kamar da ayat Alqur'ani ita ma ta nassanta akan haka, walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina.
نعم. وعن
Da haka babu wani annabi a bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maganar komowar Annabi Isa kuma da batun Sayyidina Khadiru, Sayyidina Khadiru mafi yawan malamai suna akan cewa har yanzu yana nan a raye a bayan ƙasa, waɗanda suke gamuwa da shi da keɓantattun bayan Allah zuwa yau ɗin nan ba su daina gamuwa da shi ba. Wannan ita ce magana ingantacciya wacce muhaƙiƙai na malaman musulunci suke a kanta. Idan haka ta wannan ba ce karo da wannan magana ta sayyidina Rasulullahi ko wannan matsayi na sayyidina Rasulullahi na kasancewarsa cikamakon annabawa, saboda annabta sayyidina Khadiru in mun ɗauka akan cewa annabin ne kenan, to sayyidina Khadiru an naɗa shi annabi ne tun kafin zamanin sayyidina Rasulullahi. Da haka ga babu karo in ma mun tafi akan cewa annabi ne. Wato akasi ne, na yi tuntuɓan harshe, ana cewa kuma mafi yawan mahaƙiƙai suna akan cewa annabi ne. Da dama daga mahaƙiƙan, in ban ce mafiya yawan ba, suna akan cewa sayyidina Khadiru ba annabi bane, waliyin Allah ne. Wanda shi dama ba a da jayayya ko saɓani a cikin annabta ta sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Kuma gashi mu aqidar mu ta musulunci abu ne tabbatacce ingantacce cewa sayyidina Isa ƙarshen duniya zai sake komowa wannan duniya. To kuma gashi an ce sayyidina Rasulullahi shine cikamakon annabawa. To ai hatta shi ma Annabi Isa kaga ai bai zama annabi ne a zamanin sayyidina Rasulullahi.
Da haka nan da aka ce sayyidina Rasulullahi wato shine cikamakon annabawa, to ai babu karafkiya tsakanin waɗanda duk Allah ya naɗa a matsayin annabta amma kafin bayyana sayyidina Rasulullahi. To sayyidina Isa ko yana nan a matsayinsa na annabin Allah tun kafin aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wasu kuma suka daɗa zurfafawa, suka yi tarƙiƙi a matsala, suka ce to in ma mun ɗauka hakan, ai abin da ake nufi la nubu'ata ba'di, babu annabta a bayan sayyidina Rasulullahi. Ko da an samu annabi a bayan sayyidina Rasulullahi kamar sayyidina Khadiru a waɗanda suke ganin annabi, kamar annabi Isa wanda shi dama babu tantama a cikin cewa annabi ne. To mu ma jingine zancen cewa waɗannan annabawa ai sun zama annabawa tun kafin bayyana sayyidina Rasulullahi. To amma abin da ake nufi a wajen wasu malaman, wato ita annabtar nubu'ar ita ce wato babu wani sabon wahayi da Allah zai sake saukarwa a bayan wahayin sayyidina Rasulullahi. Wannan kuma shi zai nuna a nan magana ce daga jawami'ul kalimi ne na sayyidina Rasulullahi. A nan sayyidina Rasulullahi bayan yana tabbatar da cewa ba wani annabi a bayansa, babu kuma wata annabta a bayansa, to abin da sayyidina Rasulullahi ke daɗa tabbatarwa wato girman shari'arsa da buwayar shari'arsa. Wato shari'arsa ita ce muhaimina akan mai bararrajiya akan dukkan shari'o'i. Saboda tunda shine annabin ƙarshe, annabtarsa ita ce annabta ta ƙarshe, ashe shari'arsa ita ce shari'a ta ƙarshe. Don haka kenan wannan shari'ar ta addinin musulunci ko shekara nawa za a yi a duniya kafin Allah ya tashi alƙiyama, wannan shari'ar da Allah ya sauka wa sayyidina Rasulullahi tun shekara 1400 da ‘yan kai da ta wuce, to shari'a ce wacce Allah ya saukar da ita ko za a shekara miliyan nawa a bayan ƙasa, ita ce shari'ar dai da Allah ya yarda da ita, ita ce shari'ar da Allah ya tsara wa mutanen kowane zamani. Da haka idan duniya za ta shekara biliyan a nan gaba kafin tashin alkiyama, shari'ar musulunci za ta dace da tsawon wannan zamani da za a. Duk sauyin da za a samu da ci gaban da za a samu a cikin rayuwar ɗan adam da zamantakewarsa, shari'ar musulunci za ta haɗiye wannan sauyin, za ta haɗiye wannan sabuntuwar zamanin. A kowane lokaci shari'a za ta ɗaura kanta, za ta zama sabuwa, za ta dace da zamanin, za kuma ta dace da al'umma. Da haka wannan shi zai nuna mai hankali girman shari'ar musulunci. Shari'a ce wacce Allah ya saukar da ita don ta zama shari'a ta ƙarshe ga al'umma ta ƙarshe wacce aka aiko annabin ƙarshe da ita, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وعن عقبة بن عامر أنه قال.
Da haka a kwanaki aka ji ana ta ɗauki ba daɗi da ni, aka samu wasu daga musulmi sun yi fitar ƙafa suna nema kamar su ci gyaran shari'ar musuluncin akan wasu dokoki da kunce-kunce a babin zamantakewa, kamar aure, kamar rabon gado, kamar reno, da sunan za su sabunta dokokin zamantakewa a jihar Kano. A zama suka wuce gona da iri, ana nema a yi wa Allah gyara, a yi wa shari'ar musulunci gyara. Shi ma alhamdulillah Allah ya kaddara a lokacin na zagi dan tsina ya gwargwadon iko na yaƙi wannan barna daidai gwargwado. To wannan mabda'in shi ne abin da ba su fahimta ba. Babu wanda ya isa ci Allah gyara, ba wanda ya isa ya ci shari'ar musulunci gyara. Shari'a ce wacce za ta dace da kowane zamani, za ta dace da kowace al'umma, za ta dace da kowane irin ƙalubale. Yanzu mu kalli wannan annobar da Allah ya kawo ta COVID-19. Shari'ar musulunci ta dace da ita, mun samu mafita, mun samu yanayi, shari'a ta ba mu abin da ake kira da larabci hulul, hanyoyi waɗanda za mu ci gaba da addininmu babu wata matsala, ba tare da wani cikas ko wani tangarɗa ba. Duk irin matakin da ya kamata a ɗauka ɗin na shawo kan wannan annoba da daƙile ta da taka mata burki da kawo ƙarshenta, za a iya ɗaukan su kuma ba tare da musulunci ya girgiza ba, ba tare da musulunci ya taɓu ba. To ba zan koma abin da na kwashe Wato kwanaki ina jan hankalin musulmi, ina faɗakar da su a kansa ba. Bayanan da ne na baya sun gamsar insha Allah. Illa shi ma wani ɗan tuntuɓan harshe da na ji, wanda sanda na yi ban san sanda kalmar ta fito daga bakina ba, sai bayan ina sauraron karatu sai na ji na kwamɓala wannan kwamɓalan garin kakaci. Ina yi wa malamai kakaci, sai nake cewa wasu malamai suna da kuɗi, sai nake cewa a cikin malamai wai ni ne ba ni da kuɗi. To ni ba malami ba ne. Tuntuɓan harshe dai. Duk inda wannan karatun ya je sai a gyara. Na kira kaina da malami, Allah ya yafe ni, ba malami ba ne.
وعن عقبة بن عامر أنه قال.
Arwaito ga sayyidina Uqbatu ibn Amirin, Allah ƙara yadda gare shi, Aljuhani kenan, mai buɗe Najeriya, yana cewa
قال نعم. قال صلى الله عليه وسلم:
ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
إني فرط لكم،
yana cewa ni mai kamun masauki ne gare ku, ku al'ummata,
وأنا شهيد عليكم،
kuma ni mai shaidarwa ne gare ku a gaban Allah, zan muku kyakkyawar shaida a gaban Ubangiji tabaraka ta'ala.
وإني والله لأنظر إلى حوضي الآن.
Sai na Rasulullahi yake cewa kuma albishirinku, wallahi a yanzu ɗin nan da nake magana da ku, nake magana a gabanku, amma ga tafkina ina ganinsa, ina ganin tafkina a yanzu ɗin nan magana da nake da ku. To wannan yana da hususiya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato duba abrar zamani, an-nazratu abrar zamani. Sayyidina Rasulullahi Allah ya nuna masa abin da yake na yau na zamaninsa kenan, Allah kuma ya nuna masa abin da yake na zamanan da suka wuce, kuma Allah ya nuna masa abin da yake na zamanan da za su zo a gaba. Naka a taƙaice dai sayyidina Rasulullahi ba abin da Allah bai nuna masa ba na kauni, tun daga farkon rayuwa, ko mu ce farkon samuwa, har zuwa ƙarshen samuwa, ba abin da Allah bai nuna sayyidina Rasulullahi. Ba wannan zancen tafki kullum ba, akwai hadisai da sun zo da bayanai kamar abin da a farko-farkon wannan karatu muka yi shi. Yanzu wancan hadisi na iktisabul mala'il ala wanda na ishara gare shi a farkon karatun, shi ma yana nuni zuwa wannan haƙiƙa ta cewa Allah ya nuna sayyidina Rasulullahi gaba ɗayan kauni, daga farkon kauni har zuwa ƙarshen kauni. A nan kuma sayyidina Rasulullahi sai yake ba mu labari game da tafkinsa, wanda mafi yawan malamai suna akan cewa wannan tafki da manzon Allah yake faɗa shine alkautara, wanda Allah ya ba mu labari a suratul Kautsar, inna a'tainaka alkautsar. Sayyidina Rasulullahi a lokacin yana Madina cikin sahabbai yake cewa amma ina gaban ku, amma a yanzu ɗin nan ina kallon tafki na. To wannan yana zai mai da mu cikin matsala da malaman aƙida na musulunci suka yi karafiya, suka kai ruwa rana. Wai shin da wuta da aljanna da siraɗi da shi tafkin na sayyidina Rasulullahi a yanzu tun daga zamanin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma gabanin zamanin na sayyidina Rasulullahi, Allah ya riga ya halicce su, akwai su. Da haka yanzu aljanna tana nan akwai ta, wuta ma tana nan akwai ta, alkausara, tafkin alkausara yana nan akwai shi, siraɗi yana nan halan akwai shi, ko sai bayan Allah ya tashi alkiyama ne Allah zai halicci aljanna, ya halicci wuta, ya halicci siraɗi, ya halicci tafkin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fage ne wanda an samu karafkiya ta aqida. Yana daga inda muka bambanta mu masu bin aqidar Ahlus sunna wal jama'a da kuma masu bin aqidar mu'tazilanci. Mu a wajen Ahlus sunna wal jama'a, aljanna tana nan tuna Allah ya halicce ta, wuta tana nan tuna Allah ya halicce ta, tafkin manzon Allah yana nan tuna Allah ya halicce shi, sira'i yana nan tuna Allah ya halicce shi.
Su kuma Mu'tazila a wajensu suna ganin sha'a dan me za a ce Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya halicci siradi, ya halicci tabki. Me amfanin a ce Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna a yanzu, tunda ita aljanna a yanzu ba shigar ta za a yi ba, lokacin shigar ta biyu ba. Ita wutar lokacin shigar ta, waɗanda za su shiga, Allah kiyashe mu, lokacin shigar tasu bai yi ba. Shi siraɗin lokacin tsallake shi bai riga ya yi ba. Shi tafkin lokacin shansa bai riga ya yi ba. Dan me za a ce tun yanzu Allah ya halicce su akwai? Zaman me suke kenan? To an samu karamkiya tsakaninsu da malamanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Irin wannan hadisi yana da irin hadisan da malamanmu suke kafa hujja da shi akan Mu'tazilawa cewa ai gashi Sayyidina Rasulullahi a halin rayuwarsa a tsakankanin sahabbansa yana ba su labarin cewa a halin da nake magana da ku yanzu ɗin nan ga tafki na ina kallon sa. Duk da cewa ina nan akan aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a cewa tafkin yana nan an halicce shi, wutar tana nan halan an halicce ta, aljanna tana nan halan an halicce ta, siratin yana nan halan an halicce shi. Amma a wajena wannan kamar irin wannan ba zai zama hujja yankakkiya akan abin da muke akan sa na aqidar ta mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Ko sauran ire-iren waɗannan hadisai da zaka ji Sayyidina Rasulullahi kamar a lokacin Isra'i da Miraji an biya da shi, ya ga aljanna, ya ga wuta, ya ba mu wasu labarai na yadda wuta take, ya ba mu wasu labarai na yadda aljanna take, da sauran ire-iren waɗannan. Ko kamar da ake cin wasu hadisan suka zo a falalar wasu sahabbai, Sayyidina Rasulullahi yana cewa yana jin takun wani sahabi ko a cikin aljanna ko wani abu makamancin haka. Saboda akwai irin wannan kususiyar da nake faɗa daga ma'ajizi na Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Rasulullahi Allah zai iya nuna masa abin da zai halicce shi a nan gaba bai riga ya halicce shi ba. Kamar da Allah yana da iko kuma ya nuna masa abin da an riga an halicce shi a baya ya ma wuce ɗin, amma an nuna masa shi. To wanda ya nuna masa abin da ya wuce a baya, wanda ya riga ya wuce babu shi a yanzu, to mai iko ne ya nuna masa abin da ba a halicce shi ba a yanzu ɗin, wanda sai wataƙila sai nan gaban ne za a halicce shi. Da haka ba lallai ne a samu talazumi tsakanin cewa ya ce ina ganin tafki na a yanzu, wanda ya zame mana hujja ɗaɗiya ta cewa a yanzu akwai tafkin ba. Amma tare da cewa ina nan akan wani aƙidar tamu ta cewa eh, tafkin yana nan halin ɗin akwai shi.
وإني قد أوتيت مفاتيح
Allah ka shayar da mu daga gare shi.
آمين آمين.
فإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض.
Kuma a wannan riwayar ma Sayyidina Rasulullahi yake cewa kuma ni wallahi Ubangiji ya danƙa min mabuɗan taskokin arzikin duniya baki ɗayansu. Da haka arzikin duniya gaba ɗayanta yana hannuna, wato yana nufin yana hannun al'ummarsa.
نعم.
Kamar da bayani ya gabata.
وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي.
Kuma ina yi muku albishir, ina mai rantse muku da Allah tabaraka ta'ala, wallahi ku al'ummata ba za ku yi shirka a bayana ba da Allah. To, wannan muhimmin albishir ne. Albishara ce wannan muhimmiyar gaske, wacce take nuna kuskuren 'yan bid'a masu aƙidar kowa mushriki ne, kowa kafiri ne, sai su su kaɗai. To sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tare da ba mu da buƙatar sai ya rantse mana ko me zai faɗa mun gaskata, in dai ya inganta ya tabbata cewa shi ne ya faɗa, to wallahi babu ja, haka abin yake, ko ya rantse ko bai rantse ba. Amma da rantsuwa sai na Rasulullah ke cewa wallahi ina rantse muku da Allah, ba na jiya muku tsoron ku shirka da Allah a bayana. Haka wannan al'umma ta sayyidina Rasulullah ashe ma'asuma ce ga barin shirka da Allah. Ka iya dai kama ummatu Muhammadin da kowane laifi ne za ka iya kama su da shi, amma ban da shirka da Allah. Haka ashe a yayin da wasu zai zama su kuma ba abin da suke tuhumar al'ummar ta ummatu Muhammadin fiye da shirka da Allah, ashe sun saulayi Ashe sun yi nisa ga buran koyarwa da shiryarwa ta Sayyidina Rasulullahi. Ashe duk mai aƙidar ya ta kallon sauran ummatu Muhammadin kowa mushriki ne, kowa mushriki ne, in ban da shi shi kadai, ya su masu irin wannan baragurbin aƙida su kadai su ne muwahhidai. Ashe su ne ainihin mushrikan. Saboda kuwa sun tuhumci al'ummar Sayyidina Rasulullahi da shirka a bayan Sayyidina Rasulullahi ya ba mu tazkiya, Sayyidina Rasulullahi ya ba mu shaida, ya ce ba za mu shirka ba mu al'ummarsa. Wannan bai hana a samu mushrikan tsilla-tsilla, kuma abin da ka'ida ce sananniya a wajen malamai, ashazu la yuqasu alayhi. A diya da aka samu ka'ida magamiya, to kuma ba za a rasa kuma wani abu wanda yake ya fita lissafi, wani abu wanda yake ya ratse daga lissafi, wanda irin wannan ratsatsen ba a la'akari da shi, ba a sa shi cikin lissafi. Da kunzumin ummatu Muhammadin dai al'umma ce muwahhida da wannan shaida wacce har sai da Sayyidina Rasulullahi ya buga su tamfi na rantsuwa akan da cewa al'ummarsa ba za ta shirka ba a bayan. Shi duk mai wata fahimta da a koda yaushe ke kallon al'umma mushrika ce, kowa mushriki ne, to ashe ya zama wajibi gare shi ya maza maza ya shiga taitayinsa, ya sake tunani, ya muraji'ar abin da yake a kansa, saboda ya yi karo da abin da manzon Allah ya faɗa.
ولكني أخاف عليكم أن تنافسوا فيها.
Abin da nake guje muku, ba na guje muku ku yi shirka a bayana ku al'ummata, amma babban bala'i da musibar da nake je muku, wato haɗamar duniya. Haɗamar duniya. Sadaka Rasulullahi, sadaka Rasulullahi huwa sadiqul masduq.
صلى الله عليه وسلم.
Yanzu ummatu Muhammadin, dan Allah kowa ya tambayi kansa, wannan abin da manzon Allah faɗa ba shine abin da al'umma take a kai ba?
شيء واقع.
Ya rantse da Allah ya ce al'ummarsa ba za ta yi shirka ba, amma abin da al'ummarsa zai mamaye ta ta dilmiya a ciki, manzon Allah ya ce shine kwaɗayin duniya, shine haɗamar san duniya, san abun duniya. Yanzu ba haka al'umma take ba? Tun daga sama har ƙasa yanzu ba san duniya ake ba. Talakawa san duniya, shugabanni san duniya, 'yan siyasa san duniya, sarakuna san duniya, malamai san duniya, yau hatta sufayen ma na yau su ma san duniya suke. Wannan abin da manzon Allah ya je mana ya zama wato gidan kowa. Musiba ce wacce ta zama magamiya, sharri ne wanda ya zama mustaɗiri. San duniya ya mamaye musulmi yau, wato illa man rahima rabbuka, banda 'yan tsirari waɗanda Allah ya tsince, waɗanda Allah ya zaɓe, waɗanda Allah ya keɓance. To wanda a yau cikin ummatu Muhammadin wanda za ka samu bai kamu da wannan wato annoba ta san duniya ba, to kaɗan ne, ya yi ƙaranci. Allah ka kiyashe mu da san duniya.
آمين.
Allah ka zaɓaɓa mana sanka, ka zaɓaɓa mana san ma'aikinka, Allah ka zaɓaɓa mana biyayya gare ka da tsoronka,
آمين. آمين. آمين.
ka sanya mu cikin makusantanka farmasin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Kuma duk sharrin da al'ummar nan take gamuwa da shi bai same ta ba sai ta kan wannan bala'i, san duniya. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa, Allah ya nuna masa gaba ɗayan wannan, bai tabbatar da cewa an nuna masa abin da al'umma za ta shiga a bayansa. Yau duk ƙasashenmu na musulunci me ya kashe su? San duniya. Da an ɗauko mutum an danƙa masa amana, an danƙa masa jagoranci, an danƙa masa wata ragama, kafin ka ce meye wannan, ya warke daga ciwon talauci. Amma kuma kafin shi ya waraka gabanin talaucin nan, ya tattake gawawwakin waɗanda aka danƙa masa amana ne, ya gama dirmiya su, ya gama tsindima su a cikin kwazazzaban talaucin da tsiyata. Ya tsiyata al'umma, shi ya arzuta kansa arzikin da ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin iyalinsa, ya fi ƙarfin danginsa, ya fi ƙarfin ƙabilarsa. Yau daga gabacin duniya, yammacinta, kudancinta, arewacinta, wannan cutar da manzon Allah ya faɗa ita yake jiya mana tsoro, ita ce ta gama cutar da al'ummatu Muhammad. Wannan abin da ya hana musulmi ci gaba kenan A bayan ƙasa. Abin da ya don ƙofar da ƙasashen musulunci kenan a yau a duniyar nan. Yanzu duk in kana zancen ƙasashe masu ci gaba, ƙasashen kafirci ne a yau a duniya. Kuma in ka kalle su za ka ga menene abin da ya taimake su suka cimma nasarar wannan ci gaba. Za ka ga ɗan sassaucin haɗama da suke da shi, jagororinsu da waɗanda suke riƙe da madafun ikonsu suna da kamantawa, suna da kwatantawa. Mu ko in ka zo ƙasashenmu na musulunci, tun daga baƙaƙen zuwa fararen, za ka ga wannan cutar da manzon Allah ya hango mana ita ce muke wato calak da ita, mun yi daba-daba a cikin wannan cuta da manzon Allah ya labarta cewa yana jiye mana tsoronta, wanda shine haɗama tara abin duniya, kwaɗayin da rububin ko ta wani hali sai an tara abin duniya. Shine abin da manzon Allah ya ce yana jiye mana tsoronsa. To Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka sanya mana cikin tsantsantattun bayin waɗanda ka tsantsance daga wannan ƙazanta, daga wannan ƙazamin aiki, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
وأنا عبد الله بن عمرو.
Alhamdulillah. Amanan
من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ارفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وانزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء.
آمين.
بركة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله وحفظكم الله. آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تحصنت في لطف الله وبحفظ الله بجميل ستر الله وبجميل ذكر الله وبقوة سلطان الله. دخلت في كنف الله واستجرت برسول الله صلى الله عليه وسلم. تبرأت من حولي وقوتي واستعنت بحول الله وقوته. تبرأت من حولي وقوتي واستعنت بحول الله وقوته. تبرأت من حولي وقوتي واستعنت بحول الله وقوته. اللهم استرني واحفظني في ديني ودنياي، أهلي ومالي ولدي وأصحابي وأحبابي، بسترك الذي سترت به ذاتك، فلا عين تراك ولا تصل إليك، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين. اجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين. اجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين. بك نستعين اللهم يا سائق القوت ويا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحم بعد الموت. أغثني وأجرني من خزي الدنيا عذاب الآخرة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. أغثنا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. صل اللهم على سيدنا محمد سفينة نجاة الوجود ومستوى جودي الجود، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تنجينا بها من جميع أهوال الآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. ما شاء الله.